من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وسبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. اللهم زينا بزينة الإيمان واجعلنا هداة مهتدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkamu da sake saduwa a wannan majalisi na karanta littafin Ar-Risala na al-Imam Ibn Abi Zaid al-Qayrawani rahimahullah a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Indibi Trust Islamic Center na garin Maiduguri, jihar Borno. Yau muna 8 ga watan Zulqa'ada, shekara ta 1447 hijiran manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda kuma ya dace da 26 ga watan 4 shekara ta 2026 miladiya. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya mana tawfiki da tattamu isa albarka cikin abubuwan da za mu tattauna. Wannan shine haduwar mu ta farko bayan hutun sallah ta Ramadan. Wannan karon mun yi dan jinkiri, ba mu dawo karatu da wuri ba saboda wasu dalilai. Kamar yadda aka saba, ranar da aka dawo karatu ba ma shiga cikin littafi, za mu tafi akan wannan al'ada tamu insha Allah. Za mu tattauna akan wani mawdu'in da mun taba tattaunawa akai, ila wasu ku za su iya tunawa, wato falalar bin abu da sannu da sannu da kuma hatsari ko matsala ta gaggawa cikin al'amura. Rayuwa akwai abubuwa da dama waɗanda ya kamata mutum ya kula da su. Kula da su zai kawo nasara a rayuwa, rashin kula da su zai kawo maka matsala a rayuwarka. Daga ciki wato bin abu da sannu, rashin gaggawa, wannan yana da muhimmanci a rayuwa. Sifa ce kyakkyawa, bin abu da sannu da sannu, ta'anni ko attu'ada. Gaggawa kuma al'ajala, ta wannan ba a so, sai dai a wasu gurare, a wasu halaye. Amma al'asal, a ka'ida ta gaba ɗaya, ba a son gaggawa, kuma ana son bi abu da sannu da sannu, rashin gaggawa. Allah ta'ala yake cewa wa yad'u al-insanu bi sharri du'a'ahu bil khairi wa kana al-insanu ajula. Wannan ɗabi'a ce ta dan adam, gaggawa. Mutum yana yawa kansa mummunan addu'a idan ya shiga cikin matsala, ya samu damuwa, kamar yadda yake yana yi wa kansa addu'a ta alkhairi. Yace wa kana al-insanu ajula, mutum ya kasance mai gaggawa. Ma'ana idan mutum ya jarrabu, ya samu kansa a cikin jarrabawa ta asara ko rashi ko dai duk wani abin da ke damuwa ce, to akan wannan rayuwar ta shiga rama ya mutu gara kaza. Wani sani mutane suna yin haka, musamman idan mutum ya nisanci da imani, bai samu tarbiyya ta imani ba, da wannan rayuwar ta wai gara na mutu. Wannan gaggawa ce. Inda zai tuna kafin ya shiga cikin jarrabawa, ai yana cikin hali na rashin jarrabawa. To jarrabawar ta zo, in yi haƙuri jarrabawar za ta wuce. Amma sai ya kasa haƙuri, ya gaggawa, ya ce akan wannan rayuwar ta ai gara bana nan. Zai wa kansa mummunan addu'a kamar yadda yana wa kansa addu'a ta alkhairi. Me ya kawo wannan din? Al'ajala, gaggawa. A nan Gaggawa ta zama abin zargi a nan. Annabawa da kansu Allah ta'ala ya umurce su zama masu haƙuri. Inda akwai haƙuri ba magana mai gaggawa. Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ta'ala ya ce da shi, fasbir kama sabara ulul azmi minar rusuli wa la tasta'jil lahum. Yi haƙuri akan mutanenka wajen da'awa da kake yi, yi haƙuri da cutarwa da suke yi maka, da musgunawa da suke maka, kamar yadda annabawa ulul azm, manya-manyan annabawa suka yi haƙuri. Annabi Nuh, Annabi Ibrahim, Musa, Isa. Musamman annabi Nuh ya kira mutanensa, yana wa mutanensa da'awa har tsawon shekara 950. Shekara 950. Abu dai ake ku zo ku bauta wa Allah, yadda safe, yadda dare, ya bayyana, ya ɓoye. Haka Annabi Ibrahim, Annabi Musa ya yi haƙuri da Fir'auna da mutanensa. Ce wala tasta'jil lahum, kada ka gaggauta musu azaba, ka gaggauta ka nema musu Allah ya hallaka su. A bi su da hankali, a ci gaba da haƙuri, a kira su zuwa ga Allah, a yi musu wa'azi, a yi haƙuri da su. Kuma wannan haƙurin ya yi amfani. Inda an yi addu'a an hallaka su, kaga an raba su da duk wani alkhairi. Amma annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi haƙuri da su. Mutanen Makka ba abin da ba su yi masa ba, sun karyata shi, sun tuhumce shi da hauka, mahaukaci ne, boka ne, ba abin da ba su faɗa masa ba. Sun cutar da shi ta fuskoki da dama, amma haka ya ta haƙuri da su shekara 13. Ya hijira ya je Madina, ba su ƙyale shi ba, suka bi shi, suka yaƙe shi a yaƙin Badar, suka sake zuwa yaƙin Uhud, suka sake ƙara shiri, suka haɗa kai da Yahudawan Madina, aka yi Gazwatul Ahzab a shekara ta 5. Ya zo zai shiga Makka da niyyar umra shekara ta 6, suka ce ba zai shiga ba. Aka zo aka yi sulhu, suka sa masa sharruda masu wuya, sharuda masu, wato masu nuna sharuda dai wanda hankali ba zai karɓa ba. Manzo Allah ya yarda. Suka zo suka warware sulhu da aka yi. Shi yasa manzo Allah ya zo a shekara ta 8 sai buɗe garin Makka, ya buɗe garin Makka. Kusan dukkaninsu suka musulunta. A duk wannan me ya kawo haƙurin da aka yi da su, da an yi addu'a an hallaka su, kaga wani alherin ya kubce musu. Ga shekara 13 a Makka da yayi, ya zo wajen shekara 7 ko 8, 7 da 13 nawa ne? Kusan shekara 20. Ya yi kusan shekara 20 haka ya haƙuri da su kafin Makka ya zama ta garin musulunci. Ya je Ta'if, yana Makka kafin ya hijira, ko da mutanen Ta'if za su musulunta. Ya musu da'awa, ya kira su, amma suka karɓi da'awarsa da cutarwa, suka jefe shi da duwatsu. Mala'ika Jibril ya zo tare da mala'ikan duwatsu, ya ce ga mala'ikan duwatsu yana maka sallama. Mala'ikan duwatsu ya masa sallama, ce Allah ne ya aike ni zuwa gare ka, ga abin da mutanen Ta'if suka yi maka. To Allah yana baka zabi, in ka ga dama ka ba da umarni yanzu za a rusa musu duwatsun na gaba ɗaya, manya-manyan duwatsun maka za a hallaka su. Yanzu ina jiran umarninka. Manzo Allah ya shiru ya ce a'a, kada a yi haka, za a yi haƙuri da su, domin ina fata Allah zai fitar a cikin zuriyarsu wanda zai imani. Kuma hakan aka yi. Can daga baya, bayan an gama yaƙin Hunain, bayan hijirar shekara 8 kuma 9, mutanen Ta'if daga Ta'if suka taso da kansu har Madina, suka je suka karɓi musulunci a gurin manzon Allah. Ga hakurin ya yi amfani. Shine ce wala tasta'jil lahum, kada ka gaggauta nema musu, kada ka yi gaggawa ka nema musu azaba Allah ya halaka su. Ai haƙuri da su, fasbir. To rashin gaggawa.
Annabi Allah ta'ala ya hori mu'minai kada su gaggawa wajen dokan mataki ko yin hukunci akan mutane. Ya ayyuhal ladina amanu idza darabtum fi sabilillahi fatabayyanu wala taqulu liman alqa ilaykum assalama lasta mu'minan. Ya ku waɗanda sun yi imani, idan kun yi tafiya a ban ƙasa, fatabayyanu, ku nemi tabbaci, ku nemi bayani. Kada ku cewa wanda ya muku sallama wannan ba mu'mini ba ne. Dalilin saukar wannan aya, kamar yadda ya zo a cikin Bukhari daga hadisin Ibn Abbas, sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sun fita wani yaki, suna tafiya, sai ga wani makiyayi da dabbobinsa da awakinsa yana kiwo, ya gansu sai ya musu sallama, "Assalamu alaikum." Ya ce wannan ai ba musulmi ba ne, kafiri ne, ya yi mana sallama dan kada mu kashe shi, dan ya kuɓutar da kansa. Suka kashe shi. Kaga na gaggawa ce, ba su nemi tabbaci ba. In ya kama dole ma a kama shi ma a tafi da shi gurin manzon Allah, ka bayani zai fito. Amma suka yi gaggawa, ba su nemi bayani ba, ba su nemi tabbaci ba. Inda kowa za a tafi da shi garinsu, za bayani zai fita. Amma nan take suka yi hukunci, suka kashe shi. To shine Allah ya saukar da aya, ya ayyuhal ladina amanu idza darabtum fi sabilillahi fatabayyanu. Idan kuna tafiya ba ƙasa, fatabayyanu, ku nemi tabbaci kafin ku yi hukunci akan mutane. Ga nan an hana su gaggawa, yin gaggawa wajen ɗaukar hukunci, wajen ɗaukar mataki a kan mutane. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam shi da kansa idan ya je jihadi baya gaggautawa ya kai farmaki. Hadisin Anas a cikin Sahih Muslim, mun kawo wannan hadisin, mun sha kawo wannan hadisin a lokuta daban-daban. Anas yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam baya kai farmaki sai idan alfijir ya keto, sai gari ya waye. Baya kai alfarmaki, baya kai farmaki cikin dare, ya kai hari cikin dare. Idan ya je gari sai ya tsaya, kuma yana sauraron ko zai ji kiran sallah. To idan ya ji kiran sallah, shikenan sai ya koma. Ba zai tsaya yana bincikan dukkan garin ne musulmi ne ko ba dukkan garin ne musulmi ne ba. Shi in ya ji kiran sallah a garin ya wadatar. Tunda ai ana yaƙi ne don mutane su musulunta. Ba shi sun musulunta ba shikenan ba. Ya ji kiran sallah, garin musulunci ne ke. Tun bai ji kiran sallah ba, in gari ya waye sai ya kai farmaki. Sai suka je wani guri, wani gari, suna jira gari ya waye, sai manzon Allah ya ji mai kiran sallah yana kiran sallah. Ya ce Allahu akbar, sai manzon Allah ya ce alal fitra, ina kan addini na gaskiya, asalin halitta. Tunda kowane ɗan adam Allah yana halittarsa akan asalin halitta, akan addini na gaskiya, musulunci, sai daga ba a canja masa addini. Sai ce ashhadu an la ilaha illallah, sai manzon Allah ya ce kharajta minan nar, ka kuɓuta daga wuta. To mahallu shahid a nan hadisin, a wannan hadisin, manzon Allah idan ya je gari zai kai farmaki, ba wai yana zuwa ba ne ko sai ya hau kansu, zai sa ya jira in lokacin sallah ya zai ji kiran sallah ko ba zai ji kiran sallah ba. Idan ya ji kiran sallah shikenan, in bai ji kiran sallah ba kuma zai bari sai idan gari ya waye. To kila wajen jiran nan, kila su da kansu su samu labari su musulunta, kuma zai iya faruwa. Manzon Allah baya sauri ya doki hukunci ko kisar, domin idan aka yi jinkiri ba gaggawa ba, alkhairi da yawa zai bayyana. Kisar Thumamatu ibn Uthal, mun sha kawo shi, shi ma mun sha kawo labarinsa, daga garin Yamama, kabilar Banu Hanifa. Shugaba ne a kabilarsa, ya kashe mutane, ya ta'addanci ga musulunci. Manzo Allah ya halatta jininsa, ce duk inda aka gan shi a kama shi. Sahabbai suna tafiya suka gan shi suka kama shi, suka zo da shi Madina, aka ɗaure shi a masallacin manzon Allah. Manzon Allah ya zo ce da shi, ya me kake ɗauke da shi, Uthumama?
Sai ki cewa, in ka kashe ni, ka kashe mai jama'a, in kuma ka sake ni zan gode maka, in dukiya kake so zan sa a tara dukiya kawo maka, inda shugaba ne a kabilarsa. Manzon Allah ya ƙyale shi. Rana ta biyu ya sake manzon Allah ya sake tambayar sai sake maimaita manzon Allah, nanata manzon Allah abin da ya faɗa. Ni mutum ne mai jama'a, in ka kashe ni ka kashe mai jama'a, in ka sake ni zan gode maka, in kuma dukiya kake so zan sa a tara ma dukiya. Manzon Allah ya ƙyale shi. Rana ta uku haka. Kaga hukuncinsa kisa ne, tunda ya kashe musulmi, a kama shi a kawo shi, an kama shi an kawo shi, kashe shi za a yi, dan ta'adda ne. Amma manzon Allah bai gaggawa ya hukunci a kansa. Rana ta uku manzon Allah ya tambaye shi, ya sake maimaita abin da ya faɗa. Sai manzon Allah ya ce a ƙyale shi, a bashi ya tafi. Abun mamaki, wanda ya kashe mutane ana neman sa, an same shi, an kama shi, ya shiga hannu, an ɗaure shi har tsawon kwana 3, sanda kuma a sake shi ya tafi sa. To abin yana ɗaure wa kowa kai, shi kansa Usama abin ya ɗaure Sumama abin ya ɗaure masa kansa. Aka sake shi ya tafi, ya kasa tafiya, ya shiga cikin wani lambu, wata gwana, ya yi wanka, ya dawo ya tsaka mazan Allah. Ya ce baka tafi wani? Ban tafi ba. Me ya faru? Zan musulunta. Ya rasa ya zai yi, wani ya kasa kawai, bai san me zai yi ba, kawai musulunci ne kawai shine zai yi. Ya ce ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah. Kaga rashin gaggawa da aka yi amfani da ba a kashe shi ba, aka ƙyale shi. Yake cewa ba yake faɗa manzon Allah, kafin in musulunta babu fuskan da bana son gani, ba mutum da bana so kaman ka, iz ba mutumin da nake so irin ka, ba addinin da bana so kamar addinin ka, yanzu ba addinin da nake so kamar addinin ka, da ba garin da bana so kamar garin ka, yanzu kuma babu garin da nake so kamar garin ka Madina. Yace dama na yi shirin zan tafi Maka in yi umra ne, aka kama ni. Yanzu zan iya in ci gaba in je in aiwatar da umra aikin umra da na sa gaba. Matsala za ka iya zuwa. Ya je Makka, ya ce mutanen Makka, ku shi da na musulunta, ni Sumamatu ibn Uthal. Yanzu in manzon Allah ya ce duk wani abinci da za a kawo a sayar muku daga garinmu, manzon Allah ya ce a hana, za mu hana. Daga dan ta'adda ya koma ya zama to mai da'awa ga addinin musulunci. Duk bi da sannu da sannu, rashin gaggawa. Duk abin da yake kana da dama ka gaggauta ka zartar da hukunci, kuma kana da dama ya zam ka dan ba da lokaci. Ba dole ba ne sai ka ɗauki mataki yanzu, to ka dan ba da lokaci. In ya zama dole sai ka ɗauki mataki yanzu, wanda ba yadda ka iya, sai kai shawara ka ɗauki mataki. Amma kana da fusha, kana da dama da za ka ba da lokaci, to ka dan ba da lokaci. In ya so, bayan ka jujjuya dukkanin ɓangarorin al'amarin, ka tabbatar da cewa zartar da hukunci shi fi maslaha, ha baka da matsala. Amma ka gaggauta, ka yi gaggawa, ka zartar da hukunci, sai wani abu ya bayyana, ya za ka yi? Baka da zabi, lokaci ya riga ya kure. Da wagar Abdul Qais sun zo gurin manzon Allah sun musulunta ƙarƙashin jagorarsu. Sai ce manzon Allah ya ce wa jagoransu Ashaj, inna fika khaslatayn yuhibbuhum Allah, al-hilm wal ana. A cikin Sahih Muslim ya ce kana da wasu halaye guda biyu waɗanda Allah yana son su: alhilmu, haƙuri da juriya, wal ana, bin abu da sannu da sannu, rashin gaggawa. Yace kana da waɗannan halaye guda biyu. Manzo Allah ya kalle shi da suka zo, ya lura da halinsa, ya lura yana da halayen na guda biyu: haƙuri da bin abu da sannu da sannu, rashin gaggawa.
Shi Allah yana son su. A riwayar Ibn Majah, shi Ashaj ya tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wannan wani abu ne da na samu daga baya, waɗannan halaye daga baya na samu ko yaya? Sai manzon Allah ya ce bai, bal shay'un jubilta alaihi, Allah ya halicce ka da waɗannan halaye. Dama kyawawan halaye da munanan halaye kashi biyu ne. Akwai wanda yake jibilli, dama za a halicce ka da wannan, bai wace daga Allah. Wani tun yana yaro natsatse ne, yana da nutsuwa hatta cikin yara, haka Allah ya shi. Wani tun yana ƙarami yana da haƙuri, yana ana dukansa, ana bai cika kawo kuka gurin iyayensa ba, haka Allah ya yi shi. Wani tun yana ƙarami yana da kyauta, duk abin da ya samu ko da kaɗan ne sai ya ba yara ƴan uwansa, haka Allah ya yi shi. Wani kuma yaro yana da rowa tun yana ƙarami, duk abin da ya samu sai ya gudu ya je ya buya a daki ya ci, ba zai ba wa ƴan uwansa ba. Wannan haka an halice shi da wannan. Wani kuma tun yana ƙarami yana da siffa ta jagoranci. Za ga yaro ƙarami ne dan shekara 6, akwai yara masu shekara 8, masu shekara 9 suna wasa, amma shi ke musu jagoranci, ku zo mu yi kaza, suna bin shi, ku bar wannan kaza, kuma sai su bari. Allah ya yi shi, ya halice da siffata jagoranci tun yana ƙarami. Haka munanan siffofi. Sannan kuma akwai wannan da wannan haka aka yi shi, ya sa haka zai taso. Wasu kuma mutum zai koyi kyawawan halaye ne a gurin mutane. Wani baya da haƙuri, amma saboda shiga cikin jama'a yau da gobe, yau da gobe, sai ya koyi haƙuri. Wani baya da kyauta, amma kullum yana cikin masu kyauta, wannan ma yana yi, wannan ma yana yi, yau da gobe, yau da gobe, dole shi ma ya zo ya koya. Baya so, dole sa zai zo ya koya. Wani kuma haka nan dai kowane hali. Da mutum ne misali, ba mai ƙarya ba ne, amma ya shiga cikin jama'a masu maƙaryata, yau da gobe shi ma mai sai koyi ƙarya. To shi Ashaj da ya tambayi manzon Allah waɗannan halaye guda biyu, juriya da haƙuri da bin abu da sannu da sannu, rashin gaggawa, wani abu ne na samu daga baya ko yaya? Sai manzon Allah ya ce, a'a, Allah ya halicce ka da wannan ne. To mahallu shahid a nan, manzon Allah ya ce Allah yana so, Allah yana so za ka yi abu, za ka yi ba gaggawa, ba gaggautawa, da sannu da sannu, da hankali, ka bi da hankali, ka yi da tunani. Allah yana son wannan hali ne mai kyau. Abdullahi ibn Sarjis al-Muzani, sahabi manzon Allah, kamar yadda ya zo a cikin Jami'ut Tirmidhi, manzon Allah ke ce as-samtul hasan, kyawun hali, hali na gari, siffa ta gari, kyawun ɗabi'a, ɗabi'a ta gari, wattu'ada, bin abu da sannu da sannu, wal iqtisadu, daidaituwa cikin al'amura. Idan mutum zai abu ba wuce iyaka. Juz'un min 24 juz'an min an-nubuwa, yanki ne daga yanki 24 na annabta. Ma'ana hali ne na annabawa, hali ne na gari wanda ya siffantu da su, halaye ne na gari wanda ya siffantu da su, abin yabo ne, abin ayaba masa. Tana kyawun halaye da nutsuwa da hali na gari, da bin abu da sannu da sannu, da rashin wuce iyaka. Duk abin za ka yi, za ka yi shi tsaka-tsaki, al-iqtisad, tsaka-tsaki, ba ƙari ba ragi. To samun waɗannan halaye to ni'ima ce daga cikin ni'imomin Allah, domin ka dace da halaye na annabawa. Amfanin wato bin abu da sannu da sannu, a ko kafin nan majalat at-tu'ada, a ina ne ake son mutum ya zama to yana da rashin gaggawa, bin abu da sannu da sannu? Kusan a ko'ina ana su.
Duk abin da za ka yi ya zamanto babu gaggawa a ciki, a ko'ina ana son wannan. Amma akwai guraren da ana son rashin gaggawa sosai, ana son bin abu da sannu da sannu. A wasu gurare, saboda muhimmancinsu, ana so mutum ya zamanto ba zai gaggawa a ciki ba. Daga ciki, hukunci akan mutane. Wane mutumin kirki, wane mu'mini, wane salihi, wane azzalimi ne, mai cin amana ne, mugu ne, makaryaci ne, ba mutumin kirki ba ne. Hukunci akan mutane, kada ka yi sauri ka yi hukunci akan mutane, musamman wajen aibata su. Amma ke musu kyakkyawan zato, ka gan shi mutumin kirki ne, wannan da sauƙi ai. Amma ka aibata shi, ka aibata shi, ka tabbatar, ka samu yaƙini, ka samu hujja kafin ka ce wane mutumin banza ne, wane ba mutumin kirki ba ne, wane azzalimi ne. Hukunci akan mutane yana da muhimmanci, kada mutum ya gaggawa a ciki. Wani sa'in ka ga mutum kawai kai masa hukunci, ko ka ga kuskurensa ɗaya, saboda kuskure ɗaya biyu wannan ba zai sa ka yi hukunci akan mutum ba. Hukunci ɗaya biyu, wato kuskure ɗaya biyu, wannan ba zai sa ka yi hukunci akan mutum ba, sai ka ba shi lokaci. Ta yi don yi kuskure guda biyu ka yi sauri ka yi hukunci a kansa. Kuma a cikin mu'amala 100 da ya yi, kurakuran da ya bai wuce guda 10 ba misali. Kaga bai kamata guda 10 na sirin jayi da 90 ba. To ka bincika ka tabbatar kafin ka yi hukunci akan mutum. Ta yi ka yi hukunci akan mutum mummunan hukunci, kuma ya bayyana abin ba haka ba ne, ya bayyana ba haka ba ne. Za ka wani ka gan shi wani wasu sa'iri mutane suna hukunci akan mutane ne bisa ga yanayin halittarsu. Wani za ka gan shi haka kamar mutum ne ba mai fara'a ba, kamar mugu haka za ka gan shi, yanayin fuskarsa baya da murmushi, baya da kaza, ka ce kai wannan mugu ne. In ka zo ka yi mu'amala da shi, mutum ne mai sauƙi, mutum ne mai sauƙi, mai farar zuciya, baya da matsala, mai san alheri ga mutane. Wani kuma yana haba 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 da mutane, ka ce wai wannan bawan Allah mutumin kirki ne, amma kuma sai ka yi mu'amala da shi za ka ci wuya, babban azalimi ne. To kada ka yi sauri ka yi hukunci akan mutane sai kana da hujja. To wannan zai taimake ka sosai a rayuwa. Haka nan wajen alkalanci, alkali wanda yake kotu, shi wannan dama dole ya zamanto mai bin abu da sannu da sannu. Da wani ya iya magana ko baya da gaskiya, wani bai iya magana ba ko yana da gaskiya. Saboda haka sha sa alkalai za ka galibi suna daga shari'a a jikes a sake sa rana, saboda akwai abubuwan da yake so ya isa gare su, wannan in ba ana jan lokacin ba abubuwan ba za su bayyana ba. To sha sa ya sake date, ibada date a daga, a sake zuwa a daga. Saboda me? Saboda bi abu da sannu da sannu gaskiya ta bayyana. Haka nan za ka yi hukunci tsakanin matanka guda biyu, kada ka yi sauri ka yanke hukunci, ka bi da sannu da sannu. Yaranka, kada ka yi sauri ka yi hukunci tsakaninsu. Tsakanin ɗalibanka sun yi faɗa, ka lura sosai, kada ka yi sauri ka yanke hukunci. Wani zai zo yana kuka, an dake ni, wani ya dake ni, yana kuka, shi ɗayan baya kuka, amma ka bincika shi wanda yake kukan shine azzalimi, shine azzalimi. Ina ji Sha'abi ne yana zaune da almajiransa, sai ga wata mace ta zo tana kuka, mijinta ya zalunce ta, tana kuka. Sai almajiransa suka ce, Allah gata malam, kai wannan mijin bai kyauta ba, ya zalunce wannan matar. Yace me hujjar ku? Ce Allah gata malam, ga tana kuka. Ce shirme, Kuka wani abu ne? Yace ga ƴan uwan Annabi Yusuf, wa ja'u abahum isha'an yabku. Sun je sun jefa Annabi Yusuf cikin rijiya, su zo suna kuka. Wannan ba zai nuna cewa tana da gaskiya ba. Kana bin abu da sannu, kar ka yi sauri ka yi hukunci. Ka bi abu da sannu da sannu, ka yi bincike. Haka nan ko an zo sulhu gabanka, kada ka yi sauri ka yanke hukunci. Kuma kada ka saurari ɗaya ɓangare ka yi hukunci ba ka saurari ɗaya ɓangaren ba. Wani zai zo ce ma, wallahi malam wani bai kyauta mun ba, ga abin da yi mun, ga abin da yi mun, malam ai masa nasiha. Ka ce na ji, shi ka kira wancan ne shi ma. Me tsakaninka da wane? Me ke faruwa ne? Ka je ɗaya ɓangaren kafin ka yi hukunci. In dai saɓani ne tsakanin mutum da mutum, shi ɗaya ɓangaren komai imaninsa, komai tsoron Allahnsa, duk inda ka yarda da shi, in dai ya kawo maka karan wani, kada ka yi hukunci ba tare da ka saurari ɗaya ɓangaren ba. Domin ɗan adam duk imaninsa yana da rauni, musamman abin da ya shafi hakkinsa, kwato wa kansa hakkinsa yana da rauni. Kada ka yi hukunci ba tare da ka saurari ɗaya ɓangaren ba. Kuskure ne don wani babba ne shi da yaro suka samu saɓani, babba ya kawo kara, ya bayani, yaro zai magana, kai yi mun shiru, wannan ba zai cuce ka ba, wannan dattijin ya haife ka, wannan ba zai ma ƙarya ba, wannan kuskure ne. Kai yi mun shiru da wannan, kalle shi, wannan ya haife ka, ya yi jika da kai, kai ne baka da gaskiya. Wannan kuskure ne, kuskure ne. Ya yi bayani, eh, in baka so ka haɗa su, wannan ka sallame shi ya tafi, sai yaro ka zaunar da shi. In baka so ka haɗa su guri guda, ka saurare shi, za ka sha mamaki. To, duk waɗannan abubuwa na buƙatar rashin haka nan wajen fatawa. Fatawa. Akwai fatawar da kai tsaye za ka amsa kana malami mai wa'azi ko kana ɗalibin ilimi. Kai tsaye za ka amsa, Allah gata malam kaza kaza, wannan halal. Allah gata malam kaza kaza, wannan haram. Akwai fatawar da za a yi maka yana buƙatar nazari. Yana buƙatar nazari. Ka ci a bani lokaci. Ya fi sauƙi akan ka ba da fatawa, a je a yi aiki, daga baya ka je ka binciko kuma abin ba haka ba ne. Duk ka'ida ce, kana ɗalibin ilimi, aka tambaye ka wani abu, in dai ka sa shakka baka da yaƙini, ka ce a zan yi nazari. In ka ji abin bai kwanta a ranka ba, ka ji wani abu, amsan haka ne ko ba haka ba, ka yi shakka, ka ce zan duba. Zan duba. Wannan yana da muhimmanci. Yana da muhimmanci ƙwarai da gaske. Sahabbai ma za ka wata matsala, sai na Abubakar ko Umar ba da hadisi akan matsala, sai ya ce a bari a tara sahabbai, a kira sahabbai a tattauna. Musamman abin da ya shafi hakkin mutum ko abin da ya shafi al'umma gaba ɗaya, to dole a kada mutum ya gaggawa idan aka masa fatawa akan matsala babba, matsala babba ko kuma abin da ya shafi hakkin mutane. Haka nan wajen uquba. Uquba, yara sun yi faɗa, ko yaron ka yi ma laifi, kada ka gaggawa ka yi hukunci a kansa, ya masa uquba. Ka bi da sannu da sannu, ka ba shi lokaci. Don ka yi sauri ka yi masa uquba, kuma ya bayyana abin ba haka ba ne. Musamman idan aka tuhumce shi da wani abu, a tuhumci yaro misali da sata, a ce wane kai ka shi ya sata kuma ba shaida. A yi sauri a yi hukunci a kansa a gida, kuma abin ya bayyana, ashe an ajiye abin ba yadda ya dace ba, an yi misplacing ne. Hakan yana faruwa. Ka ajiye kuɗi a wani guri, baka gani ba, sai ka manta, ka je kana nema a wani guri. Ka ce yara kuka ɗauka, kuma da ka ce ku kuka ɗauka, ƙarya kuke, kama kai musu duka. Kuma daga baya kuɗin ya zo ya bayyana a wani guri. Iyaye suna yin wannan. Ka kai zalunci. Gaggawa ta sa ta yi ka zalunce su. To duk abin da ke akwai dama, ka bi da sannu da sannu, ba za ka ɗauki hukunci nan take ba. To ka ba da lokaci, kada ka gaggauta ka ɗauki mataki a kai. Magana. Wani sha'ani idan ana tattauna wani abu mai hatsari, kada ka yi sauri ka yi magana.
Za ka yi tunani tukunna, kada ka yi sauri ka yi magana, za ka yi tunani, ka yi tunani kafin ka yi magana, domin ka yi wata magana ta zama hujja a kanka. Haka nan wajen da'awa, kiran mutane zuwa ga addinin Allah yana buƙata abi da sannu da sannu, abi da sannu da sannu, karanta da mutane da hankali da hankali. Ba lokaci guda ba ne zaka tattara komai ka ba su. Kuma dole ka lura da yanayin mutane da lokaci. Wani abin da za ka faɗa a yau, gobe ba zai ka faɗa ba. Wani abin da ba zai ka faɗe shi yau ba, ta yi sai gobe ne zai yi ka faɗe shi. Kaje mutanen da ba su yi alwala ba, ba su iya sallah ba, ba su iya tsarki ba, ka zo kana kawo saɓani na aƙida tsakanin Ahlus sunna da yan bid'a, me kai? Shi alwala ma bai iya ba, alwala ma bai iya ba, kama ruwa ma bai iya ba, sallah ma baya yin ta. Haka na addu'a, kar mutum ya addu'a ya gaggawa ya ce shi kawai addu'ar nan fa yana yin amma ba a Musa. Manzala kisha yustajabu li ahadikum ma lam ya'jal fa yaqul qad da'awtu rabbi wa lam yastajib li. Allah zai amsa muku watukar ɗayanku bai gaggawa ya ce na roki Ubangiji na bai amsa mun ba. Bai ta addu'a, kada ka gaggawa, kai haƙuri, kai ta yi, tunda Allah ya alƙawarci zai amsa, zai amsa maka. Sai dai Allah yana da yadda zai amsa maka, ba yadda kai kake so ba, yadda ya dace. Allah zai amsa maka yadda ya dace da kai, ba yadda kai kake so ba. Don baka samu abin da kake so ba, bai nuna cewa Allah bai amsa maka. Jin cewa Allah bai amsa maka, wannan mummunan zato ne ga Allah, ba daidai ba ne. Duk sanda kai addu'a ka ji shi ba an amsa maka, sai dai kawai kila Allah ka ce Allah ya canza maka da wani abu, amma ka ji cewa Allah ya amsa maka. Daga cikin abubuwan da ana bukatan kar mutum ya yi gaggawa a ciki, wato saki, sakin mace. Wannan abin yana buƙatar rashin gaggawa sosai. Da yawa daga cikin mutane kuskuren da suke gaggawa wajen yin sakin mace, kuma ba za a je ko ina ba ana nadama. Kusan 90 cikin 100 waɗanda suna saki suna nadama, musamman masu yin saki uku. Imai sake ta saki biyu, saki na uku ne ya rage, ya zo ya sake ta, ko a lokaci guda ya zo ya ce na sake ki saki uku. Galibi irin wannan 90 cikin 100 suna nadama. Ce ya fusata kawai ya sake ta. Ba za a je ko ina ba sai a shiga shopping na fatawa, shopping. Kamar ka shiga kasuwa ba kana taya kaya ba, nawa ne 2,000 ko wuce gaba, nawa ne 3,000, ƙarshe me za ka yi? Eh, mai sauƙi za ka saya. Haka ana tambaya wannan malamin, wancan malamin, har a zukan malamin da me zai ba da fatawa mai sauƙi ya dace da ra'ayinsa, sai kaf kub ya riƙe. To tun farko me ya kai ka kai saki? Tun farko me ya kai ka kai saki? Galibi 90 cikin 100 masu yin saki uku, to sun yi saka za ka yi, za su yi nadama, ba a ji ko ina ba. An sha sama Sayyidina Umar da wannan ya yi yawa a zamaninsu, masu cewa matarsu na saki ki saki uku a lokaci lafazi guda, sai shi nan gaba duk wanda ya faɗi wannan matarsu ta so, saboda an yi wasa da abu. To shi yasa magidanta sai hattara, ka sa saki ya zama ta no-go area. Duk juyin da za a yi, sakin na kada kusa kusa da shi. Tun ba haka ba, wata ran za ka samu kanka wani yanayin da babu mafita.
Ka sake ta saki uku, ba zai yiwu sa ka dawo da ita ba. Kafin ka samu wanda zai aure ta ma har su rabu ta dawo gidanka, kila ma ba zai yiwu ba. Ta haifa ma yara, ba zai aure ta. Ba kai kuma baka da halin da za ka auri wata, ko ka auri wata kula da yara. Shi yasa ba a so gaggawa abin da ya shafi saki. Musamman ma mutum, abin mamaki gaskiya, abin yana da mamaki. Mutum ya ce zai saki matarsa, ba zai ce ya saki saki ɗaya ba, na saki ki saki uku lokaci guda. Da farko wannan ai sabon Allah ne, ka saba wa manzo Allah, ka saba wa sunna, laifi ne. Shi kansa yin wannan din laifi ne. Ka bar maganar matar ta sauku ko bata saku ba, wannan wani abu ne daban. Amma a shari'ance wannan ba daidai ba ne, bid'a ce, at-talaqul bid'i. Ka saba wa sunna manzo Allah, fadar wannan din. Ba mutane babu abin da suke wasa da shi a yau kamar saki, sai saki, sai saki yau. Wannan ba daidai ba ne. Haka na wajen son mutane da ƙin mutane, ka bi da sannu da sannu. In ka so wani, ka bi da sannu da sannu. Kada ka so shi so na gaba ɗaya lokaci guda. Ka hadu da mutum wata biyu uku, ka ce wannan amini na ne 100%, ka faɗa masa duk sirrinka. Duk haɗuwanka da shi wata nawa? Eh, wata biyu uku. Ko ku ƙaƙi mutum ƙi na ƙarshe da ya maka kuskure ɗaya biyu, kai a shida wannan ban gane shi ba, wannan ban san shi ba. Kullum muna zuwa muna zama a masallaci a karatu gu ɗaya, na da girki Ahlus sunna, na shi ba Ahlus sunna ba ne, makaryaci ne kaza. Gaba ɗaya ka kishi dan kuskure ɗaya biyu, kar ka yi haka. Wajen son mutum ka bi da sannu da sannu, wajen kinsa ka bi da sannu, ka zama to matsakaici. Hadisin Abu Hurairah cikin Tirmidhi da Tabarani, manzon Allah ke cewa ahbib habibaka haunan ma asa an yakuna baghidaka yawman ma, wa abghid baghidaka haunan ma asa an yakuna habibaka yawman ma. Ka so masoyinka so matsakaici, ta yu wata ran ya zamanto maƙiyinka. Domin ka so mutum so gaba ɗaya 100%, ya zo ya maka wani abin da ke ba daidai ba, in ka ƙi shi abin zai zama ta shock, damuwa sosai gare ka. Ka ba shi yadda ka 100%, sai zo yi maka wani abin da ke baka tsammani, sai abin ya dame ka. Amma dama baka so shi so gaba ɗaya ba, ka bar space. Yau zai maka wani abin da ke ba daidai ba, sai ka ja jikinka shi ke. Dama baka so shi mai so na gaba ɗaya ba. Haka ya ce wa abghid baghidaka hawnan ma asa an yakuna habibaka yawman ma. In zaka ki mutum, kada ka kishi gaba ɗaya, kiyayya ta ga bakar kiyayya. Domin ta yi wata ran ya juya zama to mai masoyinka. Ka ki mutum kina gaba ɗaya, bakar kiyayya, wani dalili ya sa kuka zo kuka haɗu a wani abu, in ka tuna na baya sai me? Sai ka ji kunya, kana mu'amala da shi sai ka ji kunya. Domin hakan yana faruwa, akwai wanda ba sa ga juna maciji, amma kuma daga ba su zo me? Su zama abokai. Abokai na kudda kud kuma daga ba su zo me? Sun ta makiya. Saboda haka za ka so mutum, kada ka so shi gaba ɗaya, ka dan rage wani abu. So matsakaici, ka so shi so matsakaici. In za ka ƙi shi, kada ka ƙi shi gaba ɗaya, ka nuna masa ƙiyayya gaba ɗaya, domin ta yi wata ya zamanto masoyinka. Duk ana so a abi da sannu da sannu. Haka na wajen neman arziki, kada ka yi gaggawa ka ce sai ka tara arziki lokaci guda. Ka tada hankalinka, kai nan, kai can, kai can, kai can, ka tada hankalinka. A hadisi Ibn Mas'ud, wanda Imam Baihaqi ya rubuta cikin Shu'abul Iman da Ibn Abi Shayba, manzo Allah ke cewa Malaika Jibril ya busa mu a cikin zuciyata, ma'ana ya kamu wahayi Cewa lan tamuta nafsun hatta tastawfiya rizqaha, babu wani rai da zai mutu sai ya gama samun arzikinsa. Duk arzikin da Allah ya rubuta za ka samu, kobo ba za a bari ba sai ka samu kobo. In ka baka samu ba, dama ba rubuta ma ba, amma da rubuta ma kobo sai ya shiga gurinka. Sai ce ku ji tsoron Allah, ku nemi halal, kada jinkirin arziki ya sa ku nemi arziki ta hanyar sabon Allah. Yau shekara 30 ina kasuwanci ba wani canji, kada wannan ya sa kuma ka je ka shiga bokaye, domin shiganka bokaye ba zai sa ka samu arziki ba in Allah bai rubuta ma ba. Ka shiga bokaye ke fada da Allah, ka rasa imaninka kuma babu arziki. Mutane nawa ba san ma akwai boka a duniya ba, kuma sun rasa ya za su yi da kuɗi. Bai san ma akwai boka ba, amma ya rasa ya zai da kuɗinsa. Arziki mai yawan Allah ya tara masa. Haka na wajen zargin mutane da yi musu mummunan zato, kada ka gabi da sannu da sannu, kada ka zama mutum mai saurin zargin mutane. Ka ba mutane lokaci, dan ya maka kuskure sau ɗaya sau biyu, kada ka yi sauri ga zarge shi. Amfanin bin abu da sannu da sannu, na farko, kana yin abin da Allah yana so ne, ka tuna da wannan. Rashin gaggawa hali ne wanda Allah yana so, kamar yadda manzon Allah ya faɗa wa Ashajju Abdul Qais, kana da halaye guda biyu waɗanda Allah yana son su, to kana aikata abin da Allah yana so ne. Bin abu da sannu da sannu ba asara ba ce, hali ne na gari. Sannan kuma ba za ka fada cikin kuskure ba, Allah zai kare ka fada wa cikin kuskure. In za ka bi abu da sannu da sannu, ba za ka fada cikin kuskure ba. Amma da ka ji abu ka ɗauki mataki, da ka ga abu ka ɗauki mataki, tabbas za ka fada cikin kuskure. Amma kana bi abu da sannu da sannu, ba za ka fada cikin kuskure ba. Allah zai kare ka fada wa cikin kuskure. Kuma Allah zai kare ka daga zaluntar mutane, domin yin sauri yin hukunci akan mutane za ka zalunci mutane, kuma ya bayyana ba haka ba, ya bayyana ba haka ba, kuma ka zalunci. Sannan kuma za ka yi nadama ba. In kana bi da sannu da sannu, kana neman tabbaci, kana bincike akan abu, ba za ka yi nadama ba. Ya ayyuhal ladina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu an tusibu qauman bijahala, an tusibu qauman bijahala fatusbihu ala ma fa'altum nadimin. In wani fasiki ya zo muku da bayani, ku nemi bayani, ku nemi tabbaci. Domin in ba ku yi haka ba, don gudun kada ku ɗora wasu mutane laifi da jahilci, fatusbihu ala ma fa'altum nadim, sai ku yi nadama akan abin da kuka aikata. An yi sauri an zo an wani yayi kaza, wani yayi kaza, wani yayi kaza, shikenan ɗauki mataki a kansa, a hana shi guri kaza, a ce a kore shi daga gida, ai kaza. Bayan kwana biyu kuma ya bayyana ba haka ba, bayan kwana biyu ya bayyana ba haka ba, kuma bayan kun zalunce shi, kun kunyata shi akan jama'a, sai ku yi nadama, ku rasa ina za ku sa kanku, ku rasa ina za ku sa kanku. Amma tun farko kun tsaya kun yi bayani, kun nemi bincike, kun yi bincike, kun nemi bayani, kun ba da lokaci, za ku kaucewa wannan nadama, ba za ku fada cikin nadama ba. Kuma aka san haka shine hatsarin rashin bin abu da sannu da sannu. In baka bin abu da sannu da sannu, gaggawa abu ne wanda Allah baya so, za ka fada cikin kuskure, za ka zalunci mutane, kullum kana cikin nadama, kullum kana cikin ba da haƙuri. Da Allah ai haƙuri, da Allah abin kun ɗauka haka ne, abin ba haka ba ne, da Allah ai haƙuri.
Hakan ya yawa kuma sai ka zubar da kimar ka a idon jama'a. Wani a Allah rabu da wani, wani shi kullum haka yake, baya jin magana, kullum gaggawa al'amarinsu. To ina ne ana son gaggawa? Aikata alkhairi. Inda abin alkhairi ne, aikin lada ne, shi wani baya buƙatar shawara. Kuna zaune an za ka ce ana so a gina masallaci, ana neman taimako, kana da miliyan 100, kuma duk abin da masallaci ke buƙatar miliyan 1 ne. Kaga wajen ba da miliyan 1 nan ana buƙatar abi da sannu da sannu. Eh, don wannan ba nadama, ba wata matsala. Confirm aikin alkhairi ne, ba wata matsala, kawai ka bayar. Sulhu tsakanin mutane, wane wane sun yi fada, ai sulhu, a cikin abi da sannu da sannu zai yi kawai ai. To aikin alkhairi to a yi shi, kar a yi jinkiri. Shaidan a nan ne zai sa masa bin abu da sannu da sannu. A ba da sadaka, ya insha Allah za mu bayar, za mu bayar. Alhaji muna jiran karci, a ina nan ina shawara tukunna. Wannan guri ne ba bukatan shawara. Ka wani imaninka ne zai aiki a nan, imaninka ne zai aiki. A hadisin Abu Sa'id ko hadisin Sa'ad bin Abi Waqqas a cikin Sunan Abi Dawud, manzo Allah ce at-tu'adatu fi kulli shay'in illa fi amali al-akhirah. At-tu'adatu fi kulli shay'in illa fi amali al-akhirah. Ana son bin abu da sannu da sannu a kowane abu, sai dai aikin lahira. Aikin lahira to ba a son jinkiri, domin kana sa jinkiri wani abu zai hana. Ba a son jinkiri aikin lahira. Amma abu da shafi mu'amala, aikin duniya, hakkin mutane, to wannan yana buƙatar shawara, bin abu da sannu da sannu. Amma aikin neman lada, aikin lahira, kada ba sun jinkiri, don jinkirin asara ce. Ta yiwu daga baya ba ya samu a kayi ba. To abin da muka faɗa zama daidai, Allah ba mu da gaba ɗaya. Abin da muka yi kura, Allah ya gafarta mana. Allah ya kyautata mana halayenmu da ɗabi'unmu. Allah subhanahu wata'ala ya albarkaci rayuwarmu. Allah subhanahu wata'ala ya gafarta iyayenmu da malumanmu. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya zaunar da wannan ƙasar tamu lafiya. Matsaloli da fitintunu da muke fama da su, Allah subhanahu wata'ala ya kawo mana ƙarshen su. Waɗanda suke tada fitintuna wannan ƙasar tamu, Allah ya mana maganin su. Ya hayyu ya qayyum bi rahmatika nastaghith. أصلح لنا شأننا كله ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.